To fa, ana wata sai ga wata, kamar dai yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyo, lalle wannan mutum mai baƙaƙen kaya shine ƙanin gwamnan Zamfara Dauda Lawal Dare. Wannan kuma mai fararen kaya lalle abokinsa ne. Lokacin da suka tashi da garin Huntuwa za su je jihar Katsina, lalle a nan kan hanya wayannan 'yan bindiga suka samu nasarar kama su, inda wannan shugaban 'yan bindiga ya ce lalle su yi magana domin gwamna Lawal Dare ya ji su da kuma 'yan uwansu, lalle a ɗau a gaggauta kawo kuɗin fansa domin a karɓe su. Idan ko ba a kawo kuɗin fansa nan cikin gaugawa ba, lalle wa'innan mutane guda biyu za su rasa rayukansu da kuma sauran wa'inda aka kama su tare. Abinda zai baka mamaki shine ko da wani lokaci su wa'innan 'yan bindiga idan sun kama mutane, sai ka ga suna barazanar cewa za su kashe su idan ba ba su kuɗin fansa ba. Alhali ita kuma wannan rayuwar babu wani mai garanti a kansa. Yanzu idan kwanan wa'innan mutanen bai ƙare ba, wa'innan 'yan bindigan su ne kwanan sai ƙare, dole abin da zai faru kenan, sai a riƙe da bindigan nan, Allah zai iya ɗaukar rayuwarsu take yanke su mutu wa'innan mutane. In kuma Allah ya sa babu rabon wahala kuma kwanan su bai ƙare ba, su tashi su tafiya su, domin shi Allah babu yadda baya yi kuma babu wanda ya hana shi. Domin idan ba ku manta ba, da dama wani lokaci za ga 'yan bindigan nan sun ɗauki mutum sun kai shi daji, an kira 'yan uwansa da abokan arziki akan su ɗauki kuɗin fansa su bayar. Za ka sun ce lalle su ba su da wannan kuɗin fansa wanda za su ba da. A ƙarshe za ga 'yan uwansu ma sun haƙura da waya da wannan 'yan bindiga, an san kawai cewar 'yan bindiga nan za su kashe su. To amma idan Allah ga dama sai ya jura wannan al'amari, ko dai sojojin Najeriya ko 'yan banga ko 'yan sanda su shiga dajin nan inda za su je su fara harbe-harbe, wannan 'yan bindiga su ji wannan harbi su gudu su bar mutane a ɗaure, sojoji su je su kwance su su dawo da su gida. A'a, ko kuma wani lokaci su je su karɓi kuɗin fansar wani, bacci sun karɓi wannan kuɗin fansa, wajen rabon wannan kuɗi faɗa ya tashi a tsakanin su, a ƙarkenta wa'annan mutane suka ɗaɗɗaure su, Allah ya musu mafita su dawo gida. Duka irin wannan tana faruwa, domin idan ba ku manta ba, a shekarun baya akwai lokacin da sallah ta yi, wasu mutane da 'yan bindigar nan suka kama haka kawai lokacin sallah suka saki wa'annan mutane da kansu, suka ce sun sake su kuma goron sallah ne, haka kawai ba tare da an ɗauki kuɗin fansa an basu ba. To kun ganin kenan, ikon Allah ne, babu yadda, duk yadda Allah ya ga dama haka ke yi. Ko duk wanda dama kwanan shi bai kare ba, kamar yadda malamai suka faɗa cewa ko da 'yan bindiga sun kama shi, lalle ba su isa su kashe shi ba, dole su sake shi. Idan kuma kwanan ka ya kare, ko da 'yan bindiga sun kama ka ko da ba su kama ka ba, dole kana zaune a gida zaka iya mutuwa. Lalle haka malamai suka faɗa. To amma mafi yawanci mutanen mu yanzu da zarar an ce an kama ɗan uwansu, za ga hankalin ya tashi, sai a cikin gaggawa duk inda kuɗi yake za su bi domin fa su je su karɓi ɗan uwansu. Da dama yanzu wannan talaucin da kaga ya dame mu a Najeriya, mafi yawanci 'yan bindiga su ne suka jaza mana shi, da kuma shugabanninmu azzalumai su ne suka ja mana wannan fitina. Yanzu lokacin da ya kamata yanzu da matayi a je a shiga daji a yi noma, wa'annan 'yan bindiga za su shiga duk inda suka san za a yi noma su kada kai su hana. Sannan wa'anda suka shiga cikin daji da mota domin su je su ɗebo ice, wa'annan 'yan bindiga za su koro su su hana su. Wanda suke zuwa su yi gawayi domin su kawo nan cikin gari, wa'annan 'yan bindiga za su hana su. To dole kaga mutane sha wahala sosai, domin akwai hanyoyi da dama yanzu wa'inda ake bi idan za a je wani gari ko kuma a je a yi kasuwanci. Da dama za ga yanzu 'yan bindiga sun je kan wannan hanya sun hana bin wannan hanyoyi. Idan kuma har tsautsayi ka kuskura ya kai ka a matsayin ka na direban mota kace za ka bi wannan hanya, to lalle wani lokaci za su iya yin garkuwa da kai da fasinjojin da ka ɗauko gaba ɗaya, su kama ku su kashe ku ko kuma su nufi kuɗin fansa. Tunda mafi yawanci idan sun kama matafiya akan hanya, da sun zaran sun tsaye da wannan mota ko kuma su kama wannan mota, mafi yawanci direba za ga take shi ake fara kashewa a wannan guri saboda wulakancin da mutanen nan suke da shi. Abin da zai baka mamaki kuma, talakawa sun raba kansu, sun ƙi haɗa kansu guri guda. Domin yau inda talakawa za su haɗa kansu guri guda, wani 'yan bindigan da muke gani ba su fi ƙarfin mu ba ne. Yadda suka haɗa kuɗi suka sai makamai, mu ma sai mu haɗa kuɗi mu sai makamai. Idan sun kawo mana hari, mu kai musu hari, a dinga ba ta kashi tsakaninmu da su. Dole su ko ba dan Allah ba su haƙura su ƙyale mu, mu je mu rayuwar mu, su ma su je su rayuwar su, kuma dole su je su bar wannan sana'a su koma asalin sana'a su tana noma da kiwo. Dan Allah dan Annabi, dan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla.
Kai, ku ina aka kamo ku? Kuceri.
Wani da ƙarfi.
Kuceri aka kamo mu.
Ku yi magana.
Kuceri, Kuceri aka kamo mu.
Ku ce
Kuceri.
To, kai fa?
Kuceri aka kamo mu.
Ina kuka je?
Huntuwa mun ka tai.
Huntuwa? Me kun ka je yawa?
Gidan biredi mun ka tai.
Gidan biredi?
Kisan walakancin da aka wa 'yan ta'adda a jihar Zamfara, ko kuma in ce kisan da aka wa ƙanin Bello Turji kuma kwamandan Bello Turji a cikin jihar Zamfara. Sanin kanku ne fa, ba wai sojoji bane suka yi wannan kisan.
Wannan shine farmakin da ya yi muni a cikin jihar Zamfara, wanda 'yan sa kai ɗinmu masu albarka, Ubangiji Allah ƙara baku ƙwarin gwiwa akan wannan aikin da kuke. To lallai mutane, ko in ce matasan gari, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, suka saya kansu makamai, inda suka tunkari wannan dabar ta wannan kwamandan, wato ƙanin Bello Turji kenan, wato sun da suka gama da shi har la'ila. Wato a kwanakin nan fa ban samu na bidiyo ba saboda ina busy, magana ta gaskiya. Amma alhamdulillah, ina ganin kowa ya ga wannan har inda an ka ciro kansa, kamar fa ƙanin Bello Turji a kwanakin baya wanda aka ciro kansa, kowa ya gani. To a wannan karon ma fa matasa, ko kuma in ce 'yan sa kai ɗin masu albarka, sun haɗa ƙarfi da ƙarfe, sun sai makamansu na alfarma. Wannan ne yasa ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka ce in ma mutuwa ce ta zo za su yi shahada insha Allah. Suka tunkari wannan dabar inda aka kakkashe mutane. Wallahi wallahi ba zai yi a ce in ɗaura muku wannan abun bane, amma da sai kun ga irin kisan wulakancin da aka wa 'yan ta'adda. Very good. Irin haka ne kamata a ce mu mu tashi, wato mu tunkaro 'yan ta'adda domin nema wa kanmu zaman lafiya. Bayan an ci galaba akan wa'annan 'yan ta'addan, alhamdulillahi, matasan garin da kuma 'yan uwansu, ma'ana 'yan ƙauyukan, rago ƙauyukan, sun nuna farin cikin su, inda hatta kumandan sojoji na wannan yankin, wato na cikin jihar Zamfara, shi ma ya nuna goyon bayansa akan abin da wa'annan matasan suka yi, kuma ya ƙara ƙwarara musu gwiwa, yake cewa lalle ya kamata su tashi tsaye, domin su fa umarni suke bi, umarni suke bi. Ko da ga zuga 'yan ta'adda, idan har gwamnati bata ba su umarni ba, babu abin da za su iya yi. Don haka ya jinjina musu, ya kamata kuma su ci gaba da neman abin da za su kare kansu, ma'ana su kare kansu da dukiyoyinsu. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, mutanen yankin farin ciki kawai ake yi. To alhamdulillahi, inda Bello Turji shi ma ya ce kwa, ya ce to lalle wai za su abin da zai biyo bayan su. Kuma matasan su ma sun ce lalle insha Allah sai dai haka ya zama sanadiyar ƙarin rayuwarsu, amma lalle ko Bello Turji ne zo, lalle sai sun gwada taransa, sai dai idan akwai mai rabon fita ya fita, ma'ana mai rabon ganin baɗi ya gani, wanda kuma bai da rabon ganin baɗi, wato Allah ya ji kansa kenan. Amma ba za su iya zaman jure cewa wato su riƙa biyan sadaki ba. Idan zaka gona, zaka shuka a gonarka, ba za ka yi shuka a gonarka ba sai ka fara shuka gonar dan ta'adda. Idan zaka yi roro, ba za ka roro gonarka ba sai ka roro ta dan ta'adda. Idan za ka yi aikin shiguha, ba za ka yi ba sai ka wa dan ta'adda. Kai, they are under bondage in that side. People, please help me share this video. Ma'ana wannan yankin, mutanen wannan yankin fa sun daɗe suna ƙarƙashin under bondage. Ma'ana yanzu kawai ko menene ya riga ta tafasa ta ƙone, ba tsoro insha Allah. Kuma na ƙara goyon bayan ku akan wannan abun. Irin yadda muka yi kenan, irin wannan abin ya faru a cikin wannan yanki na, a cikin gari na, wanda alhamdulillah kuma yanzu duk a yankin nan ana jin tsoron yankin mu, ko kuma in ce ana jin tsoron garin mu, wanda alhamdulillah na ga muku cewa mun sayar da makaman mu, mun sayar da komai namu, mun sai makamai. Idan sun zo fa za a kashe nasu, za su kashe namu. Hakan ne fa yasa muka nemo kamar anci eh mana. Hakan yasa gabaki ɗaya yanzu suka saurara mana. Wallahi kusan shekara ɗaya babu abin da ta faru a cikin garinmu tun wannan lokacin da kuka san na fito na kuka yana cewa an abu ya faru a garinmu. To alhamdulillah, an fara samun ire-iren haka a cikin jihar Zamfara. Ka daure kai share din wannan bidiyon, ka daure kai share din wannan bidiyon, kuma ka shiga cikin comment section din mu ka rubuta mana fatan alkai. Daga dai naku Bazan Fara nan wanda yake kawo muku labari musamman akan arewacin ne.